Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ƙarshen Makirci na marubuciya Rahama Kabir, wanda yake zuwar muku a cikin wannan channel tamu mai suna Maman Hanif Channel, wanda ni Maman Hanif nake karanto muku. Kar ya manta danna mana subscribe tare da ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Da fatan mun sha ruwa lafiya 'yan uwa. Allah ya karɓi ibadun mai sa muna ɗaya daga cikin ‘yantattun bayan da ake ‘yantawa. Amin summa amin. Washe gari misalin ƙarfe 11 da ta Fadila ta fito. Ofis ɗin Darakta Adam ta nufa, ta same shi kaɗai a ciki. Zama ta yi a kujera mai fuskantarsa ta gaishe shi, ya amsa fuska ba yabo ba fallasa. Murmushi ta ta ajiye wayar asibitin da aka bata da sauran files a saman tebur. Ga duk kayan asibitin kunan na dawo da shi, ni zan tafi, saduwa alkhairi. Allah ya saka da alkhairi bisa da karamcin da kuka yi min. Tana kaiwa nan ta sa kai ta fice, bata jira me zai ce mata ba. Haka nan darakta ya ji ba daɗi a can ƙasan zuciyar shi. Sa'ad Store ta nufa don yin wasu siyayya, tana so in ta isa Kaduna ta kwana a hotel, washe gari ta kama hanyar Katsina. Bayan ta kammala siyayyar ta, ta wuce gidan mai. Ta cika tankinta da mai, sannan aka zuba mata wani a galan ta sanya a bayan boot. Duk wani shiri sai da ta yi shi tsaf kafin ta nufo asibitin da misalin ƙarfe 2. Gida ta wuce ta wanka, ta sanya riga da wando wanda suka kama ta. Rigar red color sai baƙin wando, ta ɗaura mayafi baƙi mai ratsar red color, ta yi ɗaurin zamani. Duk da ramar da ta yi, amma ta yi matuƙar kyau. Turaruka ta fesa masu ƙamshi, jaka da takalmi flat shoe baƙi, sai ta ɗauki trolley kayanta, ta ɗauki trolley ɗin kayanta ta kai waje ta sanya a boot. Ta dawo ta ɗauki system ɗinta ta sanya a seat ɗin bayan kujera. Ta koma ta rufe gidan, ta kira mai gadi ta bashi key tare da ƙara mishi wasu kuɗin. Ya amsa yana godiya, sannan ta yi mai sallama ta shiga mota ta sanya key, mai gadi ya buɗe mata. Ta fice yana ɗaga mata hannu. Hakika zan yi missing ɗin uwar ɗaki, yarinya mai hankali da sanin ya kamata. Ga kyauta da tausayin na ƙasa da ita. Mai gadi ne yake karanto wannan zancen a zuciyarsa cike da damuwar rabuwarsu. Misali ƙarfe 3 ta isa asibitin, ta yi fakin ɗin motarta a parking space. Waya kawai ta riƙe hannunta ta shiga ciki. Ɓangare ɓangare ta bi tana sallama da nurses da sauran department na asibiti. Kana ta dawo reception ta shiga pharmacy ta yi sallama da su. Sannan ta nufi ofis ɗin Dr. Ahmad da Dr. Nazir da Emeka, duk ta sallama da su. Ta shiga ofis ɗinta ta shiga bin shi da kallo tana murmushi. Hawaye ne ya ɗan ciko idonta, ta saurin sharewa ta wuce ofis ɗin Dr. Bilal wanda shine jerin ƙarshe kuma a lungu yake. Ta isa bakin ƙofar kenan ta kama hannun ƙofar za ta tura kai, ta ji ana sheƙa dariya. Ja ta ta tsaya don jin hirar da suke yi, sai ta ji Dr. Bilal na cewa, "Alhaji Nura, ai na gaya maka na haɗa mata makirci, yanzu haka ma ta gama haɗa kaya, yau ɗin nan za ta cika ma bujanta iska." Ya ƙara shi maganar yana dariya. "Da kyau babban likita, da alama kai ka fi ni iya makirci ma, wato ka ce ka haɗa mata mugun zare mai wuyar kwancewa. A gaskiya ina godiya sosai. Yanzu abu guda ya saura shine in ka ƙarasa zan cika maka miliyan 5 ɗinka." Alhajin Allah, ka bani nan da sati 2 ma zan kammala komai, domin kisan mimmiƙe zan yi masa. Wata allura zan masa wadda a hankali za ta nutsa, za ta ratsa shi har sai ya mutu. Kaga in na tashi rubuta report zan ce dalilin barin da Fadila ya sa shi shiga damuwa wanda ya ƙara masa wani haukan shine sanadin mutuwarsa. Wani irin ja da baya da ta Fadila ta zuciyarta ta shiga riba da sauri da sauri. Idan ta ya kawo ƙwalla, sai ta sanya baƙin gilas, zuciyarta ta wani dake. Lalle wannan yaƙin yanzu aka fara, ta faɗa a ranta. Amma kai mugun shege ne, ka fi ni iya makirci. Nura ya maganar yana dariya. Allah kuwa in gaya maka alhajin Allah, da mu take wasa, babu abin da nake buri a duniya yanzu face na ga ta Fadila ta kaskanta. Ja da baya ta yi ta shiga tana girgiza kai. Mutum mugun ice, ka yi masa rana ya yi maka dare. Allah ka shiga tsakanin nagari da mugu. Cikin sauri ta fita a reception ɗin, lambar Khalil ta yi dialing, ringing biyu ya ɗauka. Khalil, ina so ka sauya ma bro kaya yanzun nan, ka sanya masa daga cikin kayanka. In kana da facing cap Ka sanya masa, kar ka wuce minti 15, ga nan zuwa bakin gate ɗin gidan. Ka yi hanzari. Ta yi magana a gaggauce cike da tashin hankali. Bata jira amsarsa ba ta kashe. Khalil ya tashi daga zaunen da yake yi, ya fita daga ɗakin zuwa inda yake kwana, ya ɗauko riga da wando, ƙananan kaya, ya nufi ɗakin Imran. Ya sami Imran a tsaye ya jingina kansa da bango. Khalil ya je ya dafa kafaɗarsa, da sauri Imran ya jiyo. Ido ya yi jajir saboda tsabar kuka. Khalil ya taimaka masa ya sanya kayan marasa lafiya da nashi. Da ƙyar wandon jeans ɗin ya shiga jikin Imran, sai ya sanya mashi hula facing cap. Khalil ya ɗauki kayan da Imran ya cire ya sanya a kan gadon, ya haɗa da wani filo. Ya jera kamar mutum ne kwanciye bisa gadon. Ya rufe da wani bargo. Hannun Imran ya kama suka fito. Wani irin hasken farin ciki ne ya rufe zuciyar Imran wanda sai da ya bayyana a fuskarsa. Ya tabbatar yau ne ranar barinsa wannan gidan. Khalil na gaba, Imran na biye da shi a baya, haka suka fita daga gidan. Securities ba su gane Imran ba saboda a tunaninsu wani baƙo ne ya zo, kuma ba su kawo cewar tare suke da Khalil ba saboda sun ba da tazara a tsakaninsu. Suna fita Khalil ya nuna masa motar da ta Fadila da ya je wurin, shi kuma ya gaba abinsa. Imran kuma ya nufi wurin motar da ta Fadila, ƙofar baya ta buɗe masa ya shiga. Ya jawo da ƙarfi ya rufe, sai ta sanya lock. Cikin hanzari ta figi motar ta tadda Khalil wanda ya kusa isa cikin asibitin, ta yi fakin gefensa ta sauke gilas ɗin mota. Khalil ya risunar da kansa ta windon motar. Khalil, ina son ka bar asibitin nan, sai yamma ka dawo yanda babu wanda zai fahimci kana da masaniyar watan Imran. Sannan ko da an tambaye ka, kar ka nuna ka san komai. Ga 5,000 ka yi wata buƙatar da su. Sannan dan Allah in buƙatar kuɗi ya taso maka, ka kira ni a waya ka sanar min, insha Allahu ba zai gagara ba. Na gode Anta, Allah ya ƙara buɗi, ya sa ki fa haka ya kuma tsare hanya. Insha Allahu zan kasance mai yin shiru, ba zan nuna na san komai ba. Ya magana yana murmushi don ya ji daɗin kyautar da ta yi masa. Haka suka yi sallama ya wuce da sauri don barin asibitin. Fadila tana isa ciki ta yi fakin ta juya baya wurin Imran. Bro, ka zauna zan je na dawo, banda ɓarna kaji. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ɗago suka haɗa ido. Wani irin Fadila ta ji a jikinta saboda kwarjinin da Imran ya mata. Yana lumshe ido kamar mai jin bacci. Wani irin shauƙi ya shiga na farin ciki wanda suka bayyana a cikin idonsa. Murmushi kawai ya yi mata, sai ita ma ta murmusa ta fita a motar tare da rufewa ta nufi reception. Ofis ɗin Dr. Bilal ta nufa kai tsaye ta kutsa kai ciki. Suna ganin ta sai duk suka shanye dariyar da suke kwasa. Alamun rashin gaskiya ya bayyana a fuskokinsu. Hi Dr. Bilal, yau da zan bar ku, na zo mu yi sallama. Ai yafi juna, kuskuren da ne maka ka yafe mini. Ni da ma tun na yafe maka. Komai ya wuce, yanzu mun zama abokai. Ta yi magana tana murmushi tare da miƙa mishi hannu don su yi musabaha. Mamaki ya cika Bilal, bai taɓa zaton haka daga gare ta ba. Tunda yake bai taɓa ganin ta gaisa da wani namiji da hannu ba, amma yau ta bashi su yi musabaha. Alamu sun nuna kenan ba ta cikin damuwa. Na yi zaton za ta shiga damuwa saboda za ta bar nan da kuma buroda da take ikirarin ɗan uwanta ne. Fadila ta katse masa zancen zucin da yake yi. Big Doctor, hannuna ya sage ko ka yi mamaki ne hala? To da Bilal, me rayuwa, gwara na rabu da kowa lafiya, kuma burina na goge duk wani saɓani da ya taɓa haɗa ni da kai. Sai mu zama abokai ko? Murmushin yaƙe sai ya miƙa mata hannu suka gaisa. Ai dole na yi mamaki, gani na hakan bai taɓa faruwa ba shi yasa. Gaskiya dakta za ki tafi ki bar mu da missing ɗinki. Ina fatan za ki dinga kawo mana ziyara ko? I, in har na shigo Abuja za ku gani, ko don saboda in duba jikin buroda. Alhaji Nura, Allah dai kai ka so mu samu matsala a ƙwaƙwalwa ne ka zo ganin likita ko? Ta juya maganar ta ga Nura wanda ta maida kallon ta gare shi. Haba dai hauka kuma likita. Kawai dai ina fama da ciwon kai ne, na sha magani har yanzu ban samu sauƙi ba. Shi yasa na zo wurin likita ya duba ni ko akwai maganin da ya dace na sha. Kin ji dalilin zuwa na. Ayya sannu, Allah ya ƙara lafiya, ka gaida mun ƙawata. Ni zan tafi, ina muku fatan alkhairi. Yawwa, na yi mantuwa da Bilal. Ka je system ɗin Director Adam, a can na tura masa komai. Dan haka folder ɗin buro yana wurin. Abubuwa sun mani yawa shi yasa ban samu na tura maka ba. Da fatan zaka kula min da shi sosai. An gama da Fadila, zan kula miki da shi fiye da yadda kike masa. Ai tunda ɗan uwanki ne, ni ma ya zama ɗan uwana. Masha Allah, na yi matuƙar murna, Allah ya ƙara zumunci.
Daga haka ta fice fuskar ta ɗauke da murmushi. Kamar suna jira ta fita da tablan ya ce, kaga shegiya da sabon salo. Kalli yadda ta zo mu shirya. Kullum haka take sauyawa kamar hawainiya, kullum da salon da take zuwa da shi. Na ga alama, amma ka san wani abu kuwa? Ita ce next target ɗina fa. Ina gamawa da Imran zan far mata har sai na ci nasara a kanta. Duk wannan ƙyale-ƙyalen da take yanga da su sai na sayar da ita ruwan mamaki sai ta zama tawa. Tamkar karya haka zan mayar da ita don na sha alwashi. Kai abokina, ashe kai ma kana cikin jin yunwarta. Kai da ka santa yanzu kenan. Ni da na daɗe da ita na yi kwakwa na yi kulafucin don na same ta, amma ina abin ya ci tira. Har mari uku na sha a gunta banda zagi da wulakanci. Shi yasa ne mamaki da ta zo nima wai neman sulhu yanzu. Kuma har yanzu ban cire maitata a kanta ba. Burina na mallaki duk abin da take takama da shi. Kar ka ji komai, da zarar abubuwa sun daidaita zan baka aranta ka sha miya. Dama ba aurenta zan yi ba, kawai za ta zama wurin hutuna ne kawai. Kai haba dan Allah, lalle na soma tsumayen jiran wannan lokaci naka har na samu biyan buƙata ta nima. Imran yana zaune zaman jiran Fadila ta dawo, Kuzaimatu ta bullo ta gefensa. Tana zaune sun sanya trolley ɗin Fadila a tsakiya. Dan waya kaga lamarin, da fatan ka fahimci yau ne ranar barinka wannan gidan. To ka sani wannan dalilin yasa nake zuwa tsawon kwanaki, saboda ba zan taɓa hana abin da Bilal ya shirya wa Fadila ba, domin ta wannan hanyar ne kai ma za ka samu ka bar gidan. Imran ya jiyo yana kallon ta yana murmushi. Alhamdulillahi. Anti, babu abin da zan ce miki face Allah ya biya ki da gidan aljanna. Hakika yau na fahimci komai, na gode sosai domin kin zame min wani jigo na rayuwata. To ga mutuniyar kanan ta dawo, bari na wuce, Allah ya sauke ku lafiya. Amin, ya amsa yana murmushi. Fadila ta karaso ta buɗe ƙofa ta zauna mazaunin direba ta ɗaura seat belt. Kana ta saki ta tada motar ta fice a nitse. Da yake motar tinted ce ba za ka taɓa ganin na ciki ba, sai dai wanda yake ciki shi ke kallon na waje. Fadila ta hau bisa titi ta soma gudu na ban mamaki domin barin garin Abuja. Wani security ne ya zo wucewa ta ƙofar ɗakin Imran sai ya leƙa ganin kamar mutum da bargo a rufe. Sai ya je ya duba ko ƙila bai da lafiya ne. Yana janye bargon ya ga kaya da filo ne a wurin. Mamaki ya kama shi, ya leƙa toilet ya ga wayan babu alamar mutum. Da sauri ya fita ya samu sauran security ya gaya musu halin da ake ciki. Duka suka nufo ɗakin suka bincike ko ina. A iya sanin su sun san da Fadila ta bar asibitin, balle su kawo tunanin ko yana ofis ɗinta ne. Sai da suka duba gidan ko ina ba su ga Imran ba. Da sauri suka kira wayar security duka na asibitin suka shaida musu ɓacewar Imran. Duka suka shiga duba ko ina na cikin asibitin. Cikin kankanin lokaci labarin ɓatan Imran ya karaɗe asibitin. Da rawar jiki Maryam ta nufi ofis ɗin Dr. Bilal, ba ko neman izini ta kutsa kai ciki. Dr. Bilal ya ce, lafiya za ki shigo min ofis ba tare da neman izini ba? Da Allah fita. Amma ka yi haƙuri, dama na zo na gaya maka ne patient ɗin Dr. Fadila da ta maka handle over ya ɓace. Me? Nura da Bilal suka faɗa lokaci ɗaya a tare suka miƙe. A hanzarce suka fito farfajiyar asibitin. Shugaban security ya tara dukkan masu tsaron asibitin ya shiga zazzaga musu masifa. Ya kira gateman aka ce ya faɗi waye last wanda ya fita a mota. Ya sanar da su ba zai iya ganewa ba sai dai a duba ta CCTV. Cikin hanzari suka nufi ɗakin security. Suka shiga bincikawa, nan take motar da ta Fadila ta fito ita ce mota ta ƙarshe da bata jima da fita ba. Sai kuma motoci biyu da suka shigo wanda a yanzu haka suna a parking space. Dr. Bilal da ke tsaye yana kallon abun al'ajabi ya fito yana sharce zufa. Ya kira lambar Darakta Adam shaida masa abin da ke faruwa. Nan take darakta ya saki abin da yake ya nufo wurin ya same su a tsaye duk sun yi cirko-cirko. A gaskiya darakta, abu sawun ta Fadila domin ita ce ta sace shi. Kuma kaga wannan mutumin ɗan uwan mara lafiya ne, ya zo akan maganar za su fita da shi ƙasar waje don duba lafiyarsa a can. Dama baya ƙasar, dawowarsa ne ya samu labarin hatsarin da ɗan uwansa ya yi. Shi ne ya zo ya same ni akan maganar cewa Dr. Bilal ya yi maganar ransa a ɓace yana nuna Nura.
Darakta, a taimaka a yi wani abu a kai, a nemo min ɗan uwana. In ba haka ba yanzu zan kira hukuma. Wata yaya har kuka yi sakaci da aiki a ce a ɗauki mutum ba ku sani ba, cewar Nura. Darakta Adam ya matso kusa da Nura, ka yi haƙuri. Za mu ɗauki mataki insha Allah ɗan uwanka zai dawo lafiya. Nan take da Tabila ya kira wayar Fadila. Tana ganin kiran ta murmushi, ta san yanzu haka sun san ta tafi da Imran. Ta ɗauki wayar. Dr. Fadila, me yasa zaki tafi da shi bayan kin min handle over? Dr. Bilal, ina so ka gaya abokin harƙallarka cewa wasan yanzu aka fara. Mu zuba ni da ku mu ga wanda zai yi nasara. Ta yi maganar tana dariya. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Maman Halim nake cewa a yi saurare lafiya.